Insha Allah, da farko za mu so mu ji sunan malam.
Sunana Aminu.
To, a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa, an ce wai ƙarya ado ce a soyayya, wasu kuma sun ce ba dole sai an yi ƙarya ba soyayya za ta yi daɗi. Me ra'ayinka a ciki?
Gaskiya soyayya dole akwai ƙarya a cikinta. Saboda ba komai ba ne za ka zo ka gaya wa yarinya gaskiya ga daga ta fahimce ka kuma ta riƙe ka ba.
Kana cikin goyon bayan masu cewa ƙarya ado ce a soyayya kenan?
Gaskiya akwai ado a ciki a soyayya, akwai ƙarya a soyayya, gaskiya ado ce.
Kamar ya, me hujjojinka?
Yauwa, domin Allah yanzu in ka je gurin yarinya ka zo ka gaya mata cewar gaskiya kai yanzu malam wane sunanka, kana da aiki a guri kaza, sai ta raina ka. Amma tun farko in ka je ka nuna mata eh kai babban mutum ne, sai ta fi ɗaukar ka da muhimmanci da daraja. Sannan kuma kalamai na soyayya, duk da dai kun san cewar abubuwa ƙarya ce. In ba ke ba zan iya cin abinci ba, in ba ke ba zan iya rayuwa ba. Menene zan iya faɗawa rijiya mai gaba dubu saboda ke, duk dai ƙarya ce.
Kai yanzu za ka yi faɗa budurwarka, za ka yi faɗa rijiya mai gaba dubu saboda ita?
Ai ko na gaya mata ba ta yadda ba.
Kenan ƙarya ta shigo ciki kenan. To yanzu ba yadda za a ce a shigo da gaskiya a ciki, dole dai sai an yi ƙaryar?
A dama dole ne akwai gaskiya a cikin lamarin. Za a sa gaskiya, ba komai ba ne ake yin ƙarya a
Amma dai dole sai ƙarya ta shigo ciki.
A dama ba dole ne, ko kana so ko baka so, lokacin sai ka mata ƙarya domin ka faranta mata rai, saboda mata ba komai ba ko da yaushe ba suke ansa uzuri a gurin mutum.
Ba za ka yi faɗa rijiya saboda budurwarka ba?
A'a, ba zan faɗa ba.
Ba za ka yi badare saboda ita ba?
A'a, ba zan iya ba gaskiya.
Ba ka yi kasa cin abinci saboda ita ba?
A'a, ba zan iya ba. Amma zan iya gaya mata haka.
Lallai. Za ka iya gaya mata, ba za ka iya.
Zan gaya mata, amma gaskiya ba zan ba.
To insha Allah.